Baba Suda, Sarkin Labari.
An yi zargin wata mata ta rotsewa mai gidanta kai da kofin tangaran a kicin ba daɗewa da yin aurensu.
Eh.
Me kama da kwalba fa?
Kofi ne na gilas irin haka tambulan ɗin nan mai haske.
Na tangaran?
Eh.
Kai ka ji maimakon a sha ruwan zumar soyayya a kofin na tangaran tun da dai ba a daɗe da yin auren ba ana ɗokin juna amma ita ta kwantsama kan miji da shi. To ya dai ce ta kwashe kayanta ta bar gidan tun kafin ta yi masa mai gaba ɗaya irin yadda yake jin mata suna yi wa mazaje a zo ana sake kwatawa.
Tunda su uku tana attempting din za ta kashe ni, Allah bai ba ta iko ba shi wannan karan. Ta ɗau abu ta fasa, dan da ba dan na kira waya ba to ban san abin da zai faru ba.
To ko shin ta kwashe kayan nata ta tafi ta bar gidan ko kuwa dai takalmin kaza ce da Hausawa suke faɗa mutuka raba. Kuma shin yanzu rotsan da ta masan ya burwa shi kenan? A hannu guda kuma kuna ina maza ‘yan akwashi banza masu son auren hajiya, wata bazawara ta juya al'amarin sama ta koma ƙasa, don ta ce ita kafin mijinta ma ya aure ta sai da ya mata alkawarin zai kai ta aikin haji da umara, kuma ya sai mata gida nata na kanta.
Haka dai ni sallah raka'a biyu na gaida Allah zai bani ladan da ya bawa mai ɗawafi.
To yanzu dai ba hajin babu umarar kuma babu gidan nata na kanta sai takardar saki ya bata ma, ita ta zata ma biza ce a nannaɗe sai da ta buɗa sai kawai ta dafa kai.
Ya yadda ya yi kuskure.
To ko yanzu ya aka ƙare? Shi kuwa hukuncin dakatar da nuna wasu fina-finai masu dogon zango da hukumar tace fina-finai ta a nan jihar Kano ciki har da fim ɗin Daɗin Kowa da Labari Na ya fa bar baya da ƙura.
To amma akwai abin da ake kira International Policy on Media, yanayin yadda ake yada fina-finai ta yanar gizo-gizo.
Ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wanda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta ce amfani da dabaru da hanyoyin dogaro da al'umma wajen gyaran hali da tallafawa matasa na daga cikin hanyoyin kawo ƙarshen faɗan daba da shaye-shayen kayan maye a tsakanin al'umma a jihar nan. Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ne ya bayyana hakan yayin taron masu ruwa da tsaki a sha'anin tsaro domin lalubo hanyoyin daƙile faɗan daba da shaye-shayen kayan maye da ƙwacen waya wanda gidauniyar AA Zaura ta shirya aka gudanar a Kano a ƙarshen makon nan. A nan kuma al'ummar unguwar Kundila da ke ƙaramar hukumar Tarauni sun wayi gari da ganin gawar wani matashi mai suna Atiku Suleiman wanda ake zargin ya rasa ransa ne a lokacin da yake ƙoƙarin satar wayar wutar lantarki. Shaidan gani da ido sun ce sun ga matashin ne kwance da wani zarto a hannunsa kuma wasu sassan jikinsa ya salɓe sakamakon yadda wutar lantarkin ta ja shi a jikinsa. Shi kuwa mai shiryawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood kuma mashiryin shirin Manyan Mata da Kishiyata da dai sauran wasu shirye-shirye masu dogon zango Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce akwai buƙatar hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta tuntuɓe su kafin matakin dakatar da shirye-shiryen su. Abubakar Mai Shadda ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da kafar DCL lokacin da yake tsokaci kan dakatar da haska wasu shirye-shiryen masu dogon zango guda 22 kuma ciki har da Labari Na da Gidan Sarauta da Kishiyata da kuma Daɗin Kowa da Garwashi da dai sauransu. Husna Suleiman Ɗanladi daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakada Adam Abubakar Indallahi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a.
Wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin wasu matasa sun fusata iyayensu har sun kai su gaban alƙali, ɗaya ya kwantsama gyatuminsa da botikin ƙarfe irin na da a karkara, shi kuma na nan cikin birni ya rinƙa gayyato abokai suna tsama naman abincin gidansu su bar babar tasa da ta girkin da lasar baki tana siɗin tukunya.
Mu fara mana da ra'ayin Nazifraka, wannan zamani Allah ya sa mu gama lafiya ya shirya mana zuri'a. Shi ma Dini Zaki Kura cewa ya tabbas ina ba wannan matashi shawarar da ya yi gaggawar neman afuwa a gurin mahaifinsa. Allah ya raba mu da aikin da na sani. Shi ma Shukurana mai shayi ɗorawar salau cewa ya yi, subhanallah, gaskiya baka kyauta ba. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin. Ya salam, kuma yana da cikakken hankali, in ji Abdullahi Hamisu Yakubu. Shi ma muka je ga ra'ayin Ibrahim Adamu Aliyu Madobi cewa ya turka shi, lalle wannan matashin ka tafka babban kuskure, inda ranka ka sha kallo, duniya ta zo ƙarshe, Allah raba mu da mugun ji da mugun gani, in ji Ibrahim Gwarzo. Ita ma Hafsi ɗan zaki cewa ce Allah ba mu zuriya ɗayi ba wanda ko muna raye za su yi wa waɗanda suka girme su biyayya, amin. Wallahi sharrin ƙwaya ne, in ji Sumayya Tijjani. Mu gargare mana da ra'ayin Sa'adatu Sunusi Zakirai a inda ta ce, Baba Suda, wannan lamari ya girmama, sai dai mu ce Allah ya sa yaran su gane gaskiya.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda aka yi zargin wata mata ta rotsewa mai gidanta kai da kofin tangaran a kicin ba daɗewa da yin aurensu. Kai kaji, maimakon ana sa ran za a sha ruwan zumar soyayya a kofin na tangaran tun da dai ba a daɗe da yin auren ba ana ɗokin juna, amma ita sai aka yi zargin ta kwantsama kan miji da shi. Ko da dai ta ce ba na tangaran ba ne, na ƙarau ne mai kama da tangaran.
Kofi ne na gilas irin haka tambulan ɗin nan mai haske.
Na tangaran?
Eh.
Me kama da kwalba fa?
Eh.
Me kan yayi?
Ya fashe.
Guri nawa ne?
Wuri ɗaya ne.
Da ya ji zafi bai yi kuka ba?
Ba wani kuka, kuka kuma.
Wani sai ya ce jaruma ce ke haka ko sadaukiya ce mai kashi ɗaya.
Ba wani zancen jarumta ba, ba komai ba. Ai shi ya yi zumman da cewa dama zai kashe ni ɗin. Dama wancan ya mun duka ya daka banza, yanzu ma kuma in ina musu in tanka an gani in bai yi ba ɗin.
To sai me yayi bayan kin kwaɗa masa?
Ya fita ya je koma ɗaki shine sai ya je ɗauko wayan shi ya kirawo yayansa.
To su daɗe ya lalibi mai gidan, ashe yana can wajen likitoci suna duba shi. Don haka sai muka yi kiran waya, ya kuma ce ta kwashe kayanta kawai ta bar gidan tun kafin ta yi masa mai gaba ɗaya irin yadda yake jin mata suna yi wa mazaje, a zo ana sake kwatawa. Kuma wai dama can rashin yin bincike ƙwaƙƙwara kafin auren ne ya ja masa.
Tunda su uku tana attempting din za ta kashe ni, Allah bai ba ta iko ba shi wannan karan. Ta ɗau abu ta fasa, dan da ba dan na kirawo waya ba, na kirawo yayana makoci na ba ne ba, ya zo ba, to ban san abin da zai faru ba. Iya kai ne, akwai hannu ma.
Shi hannun naka me ya samu hannun naka?
A shi cizo ne a hannuna inda ta cije ni. Dan a lokacin har hukuma ma ta haɗa ɗauki hoton abu. To kaga duk mutumin da yake so ya nemi rayuwarka, kaga ba za ka iya zama ci gaba da shi ba. Tun daga shi kana ta jin abubuwa a gari suna ta yawo, ana ta an kashe mutum, an kashe mutum. Na fi ina tsoron rayuwa ta fiye da komai. Ya kamata gaskiya ɗan uwa ko da abokanan arziki, duk wanda zai yi aure gaskiya ya tsaya ya duba, ya tsaya ya bincike sosai. Ni kuma kuskuren da ban yi ba, soyayya ta iban min zuciya. Sai dai ka ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa min wadda ta fi alkhairi.
To ko za ta kwashe kayan nata ta tafi ta bar gidan, ko kuwa dai takalmin kaza ce wadda Hausawa suke faɗa mutuka raba.
Ni na ba shi haƙuri, na ba shi haƙuri, to shi sai ya ce a'a shi bai haƙura ba, kawai shi ya fasa aure amma a haɗa mishi kayan aure kawai a ba shi kayansa na lefe da ya yi.
Ba daɗe da auren ba ne?
Wannan wata na shida ne muke ciki, kuma yana da ciki yanzu ya shiga wata na shida. An ba shi haƙuri, ya su maman mu kowa ya ba shi haƙuri, ya ce shi a'a ya fasa aure, wani auren zai yi. Na ce to shikenan.
Ƙaddara yanzu yana jinki, me za ki gaya masa na wataƙila ko a dace ya haƙura?
Ni dai abin da zan ce mishi dai kawai ya ƙara yin haƙuri.
To yanzu dai batun haƙƙin rotse masa kan ya kai ta gurin ‘yan sanda, su kuma sun kai ta gaban alƙalin kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, wanda kowane lokaci daga yanzu za ta tsaya a gaban alƙalin don ta fuskanci wannan tuhuma, kotun kuma ta aikin nata sai abin da hukunci ya bayyana. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano irin yadda aka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Hassan Sharif Abdul, ya ce to fa, wai dan Allah mata me yake damun mu daga kisa sai kuma fasa kai, Allah dai shiga tsakaninmu da ku. Usman Yakubu Dotsa ya ce subhanallahi, wai me matsalar ku ne, ko da yake na fi ɗora laifin akan iyaye, dan Allah daina auren dole. Maman Nana Ibrahim take cewa amma gaskiya mataki ya kamata a ɗauka shine daidai, saboda gaba kar ta ɗauki wuƙa. Bashir Ali ya ce Allah dai shi kyauta, mun shiga wani lokaci da wasu 'yan hauragiya kawai suke a auren su, ba su ma san darajarsa ba. Maman Yazid Nawara take cewa Allah ya kiyaye kyauta, amma fa ya kamata a ce hukuma tana ɗaukar mataki akan irin ɗanyen aikin da ake aikatawa. Allah shirya da mu baki ɗaya. Zahardin Yusuf ya ce subhanallahi, Baba Suda, gaskiya ya kamata a riƙa yin bincike kafin aure. Allah ya ba mata na gari. Yusuf Abdulsalam Ibrahim ya ce to Allah ya kiyaye, amma dai ya kamata a ringa kula da tarbiyyar wanda za a aura domin gudun da na sani. Alisa mai Inuwa Gagarawa ya ce a'a ha, me ya zafi haka, Allah ya kyauta, kuma mata abin da kuka ɗauka kenan. Za mu ɗauki ra'ayin Baita Abubakar Dotsa da yake cewa gaskiya lamarin nan na Kanawa fa akwai alamun tambaya. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Mu karkare da ra'ayin Amina Kabir Adam take cewa gaskiya wannan abin ya fara yawa, su ma mazan da su suke bari matan suke dukansu. Daga nan sai ta buga tsaki ta ce kai baka da hannu tana rotsa maka, kai ma ka rotsa mata, ko kuma ka aika ta gidansu. Wannan daga ran da suka ga mazan sun fara zama maza, to za su fara saurarawa. Haba dan Allah, ita mace idan ta san za a rama wallahi ba za ta yi ba. Ka zama malam kawai namiji, su ma mazan ne da halin su. Wannan al'amari dai baya daɗi. Daga nan mun dai bata tana tsaki abinta da maganganu da ba za su faɗa a wannan kafa ba. Wasu kenan daga cikin tarin sakonninku da aka aiko akan nan maudu'i na wannan rana. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, kuma gabanin shirin ya ɗora, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. Nan kuma a yayin da aka yi zargin waccan mata ta rotse wa mai gidanta kai da kofin na tangaran a kicin ba daɗewa da yin aurensu, shi kuma ya ce ta kwashe kayanta ta bar gidan tun kafin ta yi masa mai gaba ɗaya. Wato dai irin yadda yake jin mata suna yi wa mazaje a zo ana sake kwatawa, a hannu guda kuma ina kuke maza ‘yan akwashi banza masu son auren hajiya. To wata bazawara dai ta juya al'amarin sama ta koma ƙasa, don ita ta ce kafin mijinta ma ya aure ta sai dai mata alkawarin zai kai ta aikin haji da umara, ya kuma sai mata gidana ta na kanta, to amma fa sai dai ta ce yanzu babu umarar kuma babu aikin hajin babu gidan nata na kanta, sai takardar saki ma da ya bata. Dan ita ta zata ma biza ce a nannaɗe, sai da ta buɗe sai kawai ta dafa kai. Don haka ta ɗe kayan ta tsaftace ta shirya kotu za ta kai shi. Ko da dai ta ce ita in ma ta je ta fi son a yi musu sulhu don ta ji daɗin zama da abinta, ba ta son su baran-baran. Kaga dai zancen nata ya kama da na masu iya magana da suke cewa gidanmu gidan daɗi, wai bazawara ta so kome. Amma dai bari ku ji yadda muka yi tattaunawar don ku fahimta.
Duk da haka da aka zo kotu, ina da buƙatar kotu ta dubi Allah ta masa wa'azi mu yi sulhu a tsakaninmu.
Idan yanzu ya ce ki yafe masa sulhun ya bayi da irin hakan, za ki iya yafe masa kujeran makan da gidan?
Eh, in ya ce in yafe masa, ya yadda ya yi kuskure, in ya ce in yafe masa, a shirye nake na yafe masa.
Wataƙila ma sulhun ki ga an daidaita ya mayar da ke.
A'a, ni wannan ba gaskiya sha'anin rayuwa ba shi ne a gabana ba. Ni dai an samu sulhun ko buƙata ta bata biya ba na neman haƙƙina, zan yafe masa duniya da lahira.
Wai da sai ki ɗawafi a gaban gadonki?
Haka ne, na shimfiɗa darduma na yi sallah raka'a biyu, na gaida, na roƙi Allah zai bani ladan da ya bawa mai ɗawafi ko tunda a ɗaki na na yi.
To Allah Ubangiji ya tabbatar da wannan sulhu, kuma ni fatan mu ma watakila ki koma ɗakin naki. Ko kina da aure yanzu?
A'a, ba da shi, amma ina nema dai Allah Ubangiji ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
To Allah ya sa a koma gidan jiya gidan daɗin nan.
To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, shi ne fata na.
Amin dan Nabiyar Rahmatu, na gode.
To, ko da dai ba mu samu damar yin magana da mai gidan ba, amma dai muna fata da addu'ar Allah ya ida nufin bazawaran nan, amin. Za mu je ga yadda shi kuma hukuncin dakatar da nuna wasu fina-finai masu dogon zango da hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta nan jihar Kano ta ɗauka a kan fina-finai guda 22, ciki har da fim ɗin Daɗin Kowa da Labari Na, sai Garwashi da Fatake da Gidan Sarauta da Manyan Mata da dai sauran wasu da dama, wanda yanzu matakin na dakatarwa ya bar baya da ƙura. Ga dai mai magana da yawun hukumar Abdullahi Sani Suleiman a zantawarsu da jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
Manufa shine kafin shi wannan fim ya je ga idanun al'umma ko ya je kasuwa, a tabbatar da sahihancin shi, a tabbatar da ingancin shi na abubuwan da aka yi a ciki, bai saba da tarbiyya ba, bai saba da kuma addini ba.
To da yake dai fina-finan ana haska su ne a kafafen talabijin da suke kan tauraron ɗan Adam, da ma kuma kafafen intanet na shafukan sada zumunta, sai muka waiwayi lauya mai zaman kansa a nan Kano, Barista Lawan Lawan, ko yaya al'amarin yake ta fuskar doka?
A Kano muna da hukumar da ake kira Censorship Board. To haka muke da ita a ƙasa wadda ake kira the National Film and Video Censors Board. To amma akwai abin da ake kira International Policy on Media, yanayin yadda ake yada fina-finai ta yanar gizo-gizo, shi kuma yana da nasa doka duka. Su kuma aikata laifi a nan yana ƙarƙashin National Cyber Crimes, ma'ana ka yada wani abu na rashin da'a ko cin mutunci ko wani fim wanda na rashin tarbiyya ne, kai da kai amfani ka yada a kanka, ita hukumar Najeriya za ta iya ɗaukan mataki. Saboda me? Akwai yarjejeniya tsakanin waccan kafa ta duniya da ita hukumomin Najeriya. Wannan abu da ita censorship, ma'ana hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta yi, tana da hurumi, amma ka sani hurumi ne daidai nata.
To hukumar dai ta ba su nan da sati ɗaya duk su je a tantance ayyukan nasu kafin a sake ba su damar ci gaba da nunawa a nan gaba. Allah ya daidaita tsakani, amin. Za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, wanda ko a can ɗin ma batun ne dai a kan gaba.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta akwai labarin da gwamnatin jihar Kano ta dakatar da nuna wasu manya-manyan fina-finai masu dogon zango har guda 22. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Almustapha ta ɗauki wannan matakin ne domin tsaftace yadda ake sakin fina-finai barkatai ba tare da cika ƙa'idar da doka ta tanadar musu ba, da kawo kowane fim gabanta a tantance shi kafin ya isa ga idanun al'umma. Wannan labarin da ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke cewa ikon Allah, anya ko fina-finan ba su yi yawa ba? Su kuwa wasu cewa suke tab, ai duka Kannywood series ɗin ma suka dakatar. Su kuwa wasu cewa suke gaskiya hukumar nan ta kyauta, domin kuma idan aka tantance sai ya fi kyau, yayin da ra'ayin wasu ke cewar to fa gaskiya mu an hutar da mu ma da kashe data, kun ga kuwa sai mu ƙara ba da himma wajen karatu. Labarin mai biye masa baya shi ma dai daga hukumar ne, inda hukumar ta ce fina-finan ta jihar Kano ta sanar da haramta bukukuwan ƙauyawa dai, tare kuma da rufe gurin bukukuwa wato event center har sai da abin da hali ya yi. Shugaban hukumar dai Abba Almustapha ya ce wannan matakin da suka ɗauka yana cikin tsarin dokar hukumar wadda majalisar jiha ta yi wa garan bawul, kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sanya hannu. Shi ma dai wannan labarin ya yamutsa zo a shafukan sada zumuntar, inda al'umma suke cewa ai gara da aka dakatar da ƙauyawa dai ɗin.
Nan don wallahi irin shigar da ake san ba ta dacewa. Su kuwa wasu cewa suke, yo gurin bukukuwan yanzu ma ba kowa ne ke iya fitar da kuɗi ya biya a je a yi fati ba, wallahi an samo wa da al'umma sauƙi. Sai kuma wasu da ke cewar, yo mu da muka ci buri za a yi ƙauyawa dai, to yanzu a ina za a yi kenan? Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Wasu na Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladin ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.